Na je na same shi, na ɗauki Rarara ya kai shi gurin mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ya ba da haƙuri a dawo a ci gaba da mu'amala arziki. Idan ma ba za a yi mu'amala arziki ba, ba shi haƙuri, amma wane ba zan yi sabgar ka ba, shi ne ba zan shiga taka ba, kai ma kar ka shiga tawa. Ba laifi ba ne. Na samu sanata, wani sanata guda, na gaya masa, ni mun yi magana da Rarara, na kira Rarara, na haɗa shi da shi da wannan sanata, ya yi masa nasihar da duk zai masa ta ya ja hankalinsa. Akwai ɗan majalisar tarayya da yake jin kunya, wani mutum mutumin mu ne, na je gabansa, na kai masa kukan cewar ya kira bawan Allah na shi da shi su zauna, ya gaya masa gaskiyar al'amari. Ya gaya masa ƙarfe 3:30, 2:30, ƙarfe 4 na dare, na kira Rarara ni da shi a waya, na gaya masa cewar ga abin da za a yi a zauna lafiya, da ka zo kana guduwa kana ɓoye-ɓoye, menene ya kawo ka dinga guduwa kana ɓoye-ɓoye daga jihar da iyalanka suke zama, jihar da iyalanka suke, kimar ka take, aka san mutuncinka, aka san martabarka. Jihar Kano ba mu da wani gari da ya wuce jihar Kano wanda muke zaune, duk inda za mu je neman abinci muke yi, amma Kano nan iyalanmu suke, mu dawo mu ci gaba da harkar arziki. Yanzu Rarara ka jawo kanka, gashi kana ta guje-guje, kana ɓoye-ɓoye, kana laɓe-laɓe, menene riba?
To amma Naburaska, tun da ka zo wannan gaba, wannan guje-guje da kake zargin Rarara ɗin yana yi, a hukumance ya yi wani laifi ne da har ya kamata a ce ya yi guje-guje, ko dai gwamnatin ce take tsangwamar 'yan adawa da mutanen da suke ba sa ra'ayi iri ɗaya da ita?
A'a, gwamnatin jihar Kano ko kaɗan bata tsangwami Rarara ba, bata ma yi magana a kansa ba. Ni ne nake ƙoƙari nake magana akan abun dan duk a yayyafa wa abun.
Amma kuma ana jita-jitar cewa kamar kuna son a rusa masa gida. Shi da kansa ma ya gaya min, ya ce akwai 'yan fim ko mawaƙa wasu guda biyu da suke ƙoƙarin su nemo kadararsa a cikin Kano domin su baiwa wato gwamna Ganduje shawara ya rusa masa.
To kaga mawaka da Rarara yake zargin cewar su za su rusa masa, su suke neman yadda za a rusa masa gida. Zargi yake. Hasali ma akwai mawaki ɗaya da yake tare da shi kullum suke mu'amala Allah da kullum, inda wanda yake son a rusa masa gida wannan mawaƙi ne. Shi kuma mai girma gwamna ba zai taɓa rusa gidan Rarara ba, dan gidansa baya gabansa. Ba gidan Rarara ba, Rararan ma baya gaban gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, bare wani gidansa. Me zai ya rusa gidansa? Ya rusa gidansa ya gobara titi, ya je ya ce an rusa masa gida ɗaya, ya ce an rusa masa dubu. Ba shi kaɗai ba, da hamu ma sai mun ci abinci ta wani ɓangaren. Ta haka ba wannan ne wai ake magana za a rusa masa gida ko ana bin shi ko a'a, shi ne ya ga yayi abin da bai dace ba yake gudu. Amma babu wani mutum ni a sani na a gwamnati mutum ɗaya da yake ƙara hirar Rarara ma a matsayin wanda za a zo a ci gaba da wata mu'amalar arziki, domin an yi abin arziki a baya ka mai da shi tsiya. Wa zai so yanzu ya ƙara abin arziki da kai ka mai da shi tsiya? An yi ɗaya.
Yanzu kenan ba ku neman sulhu da Rarara kenan?
Sai dai yanzu in ya nemi sulhu da mu, mu tsakaninmu da Rarara yanzu gwamnati ta jihar Kano babu sulhu. Kai bari in gaya maka wani amma da baka sani ba. Akwai wasu gwamnoni guda uku, akwai a gabas akwai a yamma, da suke ta ƙoƙarin wai sai sun ɗauko shi sun haƙurƙurtar da mai girma gwamna. Bayan wa'annan gwamnonin su sani, ni na san lokacin da yake ya kasa yake rantsuwa ba zai musu waƙa ba, amma sun ƙara shigowa gonan mu suna cewa wai a kawo shi a zo a lallaba a tafi a je a yi sulhu a ba da haƙuri. Sulhu da wa za ka yi sulhu? Kana yin sulhu da abin da yake mai kyau ingantacce a cikin al'umma ne. Sannan su da suke ta wannan daga muryar, idan gaskiya ne me zai hana su su ɗauke shi su kai shi jihohinsu ya je can ya ci gaba da musu waƙar? Misali in gaskiya ne wannan abu, sai ku ce za ku rakito mutum wai ku kashi. Babu mu babu ko ba ma shi ba, su kansu wannan gwamnonin guda uku da suka haɗe kai suke tunanin cewar wai su za su yi sabga da Rarara, mun bar musu shi su je su yi mu'amala da shi. Amma mu mu'amalar mu personal a matsayin masana'anta ɗaya da muke tare, mu'amalar mu ta masana'antar mu ɗaya da muke tare da shi, mu tana nan muna ci gaba da mu'amalar mu, amma a gwamnatance da kuma wasu abubuwa na gwamnati da wasu alkhairai na gwamnati da wata hidima ta gwamnati ba ma tare da shi. Mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya daga kima da mutuntaka da martaba tawa. CV na inda bai ba, yanzu mai girma gwamnan jihar Kano ya cika CV na jim. Yau bayan advisor da ya min Yau mai girma gwamnan jihar Kano ya je Abuja ya neman min director mobilization and strategy Kashim Shettima 2023. Duk abin da za a yi na Kashim Shettima a arewacin Najeriya, ina cikin masu tsara ko ni ne masu tsarawa a harkar performing arts and directing. Yanzu wannan kimar nan ce, kafin a yi min wannan shi aka goyo aka yi wa cikin mutunci da girma da daraja da martaba. Amma.